Tofa turƙashi. Jin kaɗan bayan da ƙungiyar AES suka yi dandazo a jamhuriyar Nijar domin gudanar da gagarumin taro a birnin Yamai ɗin da ke jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka gani dai, taro ya yi taro, Turawa tare da ƙungiyar ECOWAS sun tsorata, domin a jiya Lahadi su ma ƙungiyar ECOWAS ɗin suka gudanar da nasu taron a birnin tarayyar Abuja da ke jamhuriyar Najeriya. A don haka ne dai ɗan uwa Muhammad Ataka ya fito a gaggauce da zafi-zafinsa a yau dai a matsayinsa na cikakken ɗan ƙasa haifaffen jamhuriyar Nijar, kuma mai kishi tare da jihadi don ganin ƙasarsa Nijar ta kuɓuta daga dukkanin sharrin masu sharri, tare da fatan ci gaba mai ɗorewa da kuma fatan alkhairi da yake wa ƙasar tasa Nijar. To dai ya fito ya magantu tare da miƙa saƙon godiyarsa ga ilahirin al'ummar jamhuriyar Nijar, mahukunta da kuma dukkan waɗanda suka yi dafifi don ganin an gudanar da gagarumin taron ƙungiyar AES wanda aka fara shi lafiya kuma aka gama lafiya. Haka zalika ya yi mana wani tsokaci a gurguje dangance da taron da ƙungiyar ECOWAS ta gudanar a jiya 7 ga watan 7, a jiya Lahadi, a birnin tarayyar Abuja da ke jamhuriyar Najeriya, wanda suka ce za su ɗauki matakai akan waɗannan ƙasashe na AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. To a gurguje ya yi mana zazzafan tsokaci akan wani mataki guda ɗaya daga cikin matakan da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ɗauka na hana shige da fice ba tare da biza ba da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ɗauka akan waɗannan ƙasashe. Haka kuma idan har kuna tafi tare da mu, shi ma ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba zai shigo domin sake yi mana fashin baki irin na siyasa dangance da wannan taro da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ɗau gudanar a jiya tare da waɗannan matakai da ta ayyana. Insha Allahu da zarar lokaci ya ba mu dama za ku ji mu tare da shi, amma a yanzu haka dai sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin saurarar bayanai daga bakin ɗan uwa Muhammad Ataka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, ya yi mana gamdakatar. Mai sauraro, da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewar ka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da wannan za mu ce a yi sauraron lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Na gode, Kabiru. Na gode ƙwarai da ka bani dama a wannan rana ta Litinin. Wato in samu in yi wannan maganganun guda biyu da ka faɗi. Saboda na gani ya cancanta in ɗan maganta a gaggauce bisa kan wannan maganganun guda biyu. Ba na jiran har ranar Subdu. Kuma kamar yadda ka faɗi, Alhaji Bubakar zai dawo bisa kan shafi na biyu, musamman na sai da yawo a cikin shirinsa na gaba da zai a wani lokaci. Kabiru, a matsayina na farko na ɗan Nijar nake magana. Ba na magana a matsayina na ɗan gwagwarmaya na wato neman 'yancin Afirka. Ina magana ne a matsayina haifaffen ɗan Nijar, wanda ke da jinin Nijar na cikin jiyojinsa. Bisa abin da na gani a shekaran jiya a Nijar, na ya bani shawa ƙwarai da gaske. Ya bani shawa ƙwarai da gaske, shi yasa na ce a yau zan isar da gaisuwa ta, ko da yake na yi ta ranar Subdu, zuwa ga dukkan al'umma na Nijar gabaki ɗaya waɗanda a ranar Subdu 6 ga wannan wata suka nuna dattako, suka nuna ɗiyauci, suka nuna iya karɓan bako. Wannan muhimmin abu ne. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga dukkan 'yan waton société civile na Nijar wanda ba na iya zana su ba a wannan lokaci saboda ba su da iyaka, suna da yawa. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Zuwa ga 'yan makaranta na firamare, secondary har university, ƙungiyar tasu ta yi matuƙar ƙoƙari ita ma. Zuwa ga dukkan sarakan gargajiya na Nijar wanda sun fito su ma sun nuna goyon bayansu, saboda kiran da suka yi ya kawo jama'a da dama. Goyon baya kuma da gaisuwa ta musamman zuwa ga ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu wanda suke zamana a garin Yamai, da kuma 'yan ƙasashe na AES waɗanda suke raye a nan Nijar, musamman a Yamai, su ma ba a bar su baya ba.
Wannan abin da aka yi a shekaran jiya ya fidda mu kunya ƙwarai da gaske. Ya fidda mu kunya, ya nuna cewa Nijar takan iya yin babban taro. Wannan taron a duk duniya aka yi zancensa. Tarbon da aka ma wannan magabata, tarbo ne wanda ba a taɓa yin sa ba. Mutanen Nijar, wallahi mun yi abin a zo a gani. Daga nesa ina aika gaisuwata. Kabiru, a matsayinka na manaja na Hausarmu TV, ina neman alhurma a gare ka. Ka bani dama a cikin minti 1 in yi amfani da harshe guda biyu wanda yake na 'yan Nijar ne, in isar musu da gaisuwa ta musamman. Na farko, harshe wanda na sha nonon uwata a gare shi, wanda aka haife ni da shi, shine Abzanci. Harshe na biyu shine wato abokan wasana wanda suke a Yamai, Dosso da Tillabéri da sauransu. Ina nufin cewa Zabarmawa. Kabiru, don Allah ka bani damar haka, ko da yake tashar taka sunanta Hausarmu TV, amma bai hana ba in ɗan yi wannan wato kalmomin kaɗan a cikin yare nawa. Ljmaɛat n Niger, tanmmirt ta taggat. Tanmmirt ta taggat fella sarat wayga nashal nad ɣ aɣrem n Nyamay. Yamosartna ttarix. Ttarix yamosan sindakatni wur kala jiga dɣa jamhuriya ta Niger kullu da. Karadi kallan wina wan Afrik tanna taram. Acin yamosan Niger, Burkina ɣ nte Mali. Gana amani nasan wa zuwren ɣ ammas n aɣrem n Nyamay. Ar twasare ɣ tanna wura mosar tanmmirt ta taggat. Tanmmirt ta taggat tekka ɣur lḥukuma Niger imannet. Ntena ɣal ket nasan wanna mosni nas billnan fi listiɣlal n Afrika cin yamosan société civile. Ntena arwar da bararan wan lakol, ger ta macikkat, ger ta université. Ket nasan ima shagalan wan lḥukuma. Nteni gori tan ket nasan wun kallan wan AES, wan sana hanna aɣrem n Nyamay. Ambagandu, gan marhaba ta zuwret, wala fet nasa wa zuwren, yalla ga zuwren. Tanmmirt nawan ta taggat. Muhammad taka ishawalin fellawan daɣ Amerik. Hanka ay gba ga ci, hanka ay ci Hausa, balasanni. Nga ka ci ay wo kaŋ go hal Amérique. Nigérien no. Wallahi haŋ kaŋ ay di jirbi hinka kaŋ bisa samedi wo, hayo no kaŋ ma kaanu ay se. A ma kaanu ay se ay wo Nigérien no. Mate kaŋ borey fatta, i kulu no fatta. Yamay borey, da borey kaŋ si Ɲamay, i ka Ɲamay. I cabe anduɲɲa se kaŋ Niger wo a ga waani kubay, a ga waani kubay. Iri yawyo kaŋ ka, président hinzanta kaŋ ka Ɲamay, kaŋ ga ci Ibrahim Traoré, Assimi Goïta, da kaŋ i ka. Mate kaŋ araŋ borey na kubay Ɲamay, wo-ne mana te. Ba sorro folloŋ, Niger taariho ra a mana te. Irkoy m'iri naŋ care bande. Irkoy ma naŋ Nigérien. Irkoy ma faaba Niger. Irkoy ma te Niger a ma du nga indépendance kaŋ a ga ceeci zaarin da ciini. Merci beaucoup. Na gode, Kabiru. To, wannan shine nake so in faɗi bisa kan wannan taro. Abin da nake so in ida da shi, Kabiru, ka riga ka faɗe shi. Ka san, Hausawa suka ce, ba za ka ba yaro kashi ba, ko ka tsamike shi, ko ka mare shi, kuma ka hana shi ya yi kuka. Me nake nufi a nan? Wannan taro na CEDEAO da aka yi a Abuja, kuka ne kawai, hawaye ne kawai ne ba mu gani ba. Saboda baɓatu suka dinga ta yi, suna ta kuka. Saboda taron ya kamata a ce taron haɗin gwiwar tattalin arziki na ƙasashen Afirka ta Yamma in an yi shi, a ɗauko zancen tattalin arzikin ƙasashen, amma magana ɗaya aka yi. Ana jaje, ana jajen Nijar, Burkina, Mali sun fita. Wannan ƙasashe sun fita. Har aka kai ana wani kame-kame wanda a ganinsu zai tsoratar da mazamna ƙasashen nan guda uku. Abin da ya sa, Kabiru, na ce zan yi magana bisa wannan, saboda sun ɗauki matakai da dama, amma mataki ɗaya ne nake so in yi magana bisa shi, saboda na gani tuntuni a bisa réseau an fara yin magana, kamar dai an gama kai da su, a tada ma mutane hankali, a tsoratar da al'umma. Kafin in ci gaba, kuna tuni a ranar Subdu da cikin filin Mu Lura Mu Gane, na gaya muku, na ce muku a kullu yaumin akan yi wannan taron, za ku ganin Turawa a ciki. To, idan kuka ida saurare na, ku koma bisa YouTube, ku dibi zauren taron lokacin da ake karantar da A abin ƙarshe, kun ga Turawa ga suna zazzana, me ya kawo su? Kuma an ka gansu fuska su ta jawur kamar sun ɓata rai. Macron dama ya ce ga abin da ya kamata ku yi, tun da yanzu kun sha hankalinsu sun ki komowa, ku ɗauki mataki wanda zai ba su tsoro, mataki wanda zai sa 'yan ƙasashen nasu hankalinsu ya tashi, gobe su tashi su ce ba su yarda ba, ba su yarda ba da a maida su a cikin sai da yawo. Magana wadda na tsamo a ciki ita ce wai suka ce ƙarshenta wannan ƙasashen guda uku, duka 'yan ƙasashen nan guda uku nan zuwa gaba idan za su yi bulaguro a cikin ƙasashe na sai da yawo, zai kasance za a yi visa nan gaba. Za a yi visa, kuma saurare ni, za a yi visa. Eto, za a yi visa. A ganinku, tsakaninku da Allah, 'yan uwana masu saurare a bisa Hausar TV, ku yanzu kuna ganin Najeriya, senator na Najeriya za su yi babban taro a ɗauki mataki wanda za a ce daga yau jamhuriyar Nijar duk wanda zai zo daga Nijar sai da visa zai zo Kano ko Sokoto? Ku don Allah kun ga wannan zai yiwa? Wai misali ne kaɗai na baku anan. Kenan ba a hana ba su ɗauki matakin, amma gwamnatoci da dama ba za su yi amfani da wannan matakin ba da za su ɗauka. Yanzu kun yi tsammani gwamnatin ƙasar Gine zai ɗauki mataki ya ce ma 'yan Mali ba za ku shigo Gine ba sai da visa, ko kuma a ce musu ba ku iya shiga Cote d'Ivoire, Ivory Coast sai da visa? Ina aka taɓa gane haka nan? Yanzu tsakaninku da Allah kun yi tsammani Benin wadda take nan tana kuka saboda mun rufe bodan mu, rayuwarta duk ta dagargaje saboda mu. Kun yi tsammani ƙasar Benin za ta ce ma 'yan Nijar ba za ku shigo ba sai da visa? Maholki ne, ɓaɓatu ne kawai suka yi, kuka ne suka yi. Dan shi nace muku idan kan mari yaro ka tsamake shi ka bar shi ya kuka. Shi ne abin da na gani a jiya. Wallahi kamar suna kuka suka ɗauki wannan matakan, suka ce ga abin da za a ga. A yanzu da nake muku magana, 'yan Nijar nawa ke ƙasashen da ba ma da ba sa cikin sai da yawo? Nawa? 'Yan Nijar nawa ke ƙasar Gabon? 'Yan Nijar nawa ke ƙasar Congo? 'Yan Nijar nawa ke ƙasar Sudan? 'Yan Nijar nawa ke ƙasashe da dama? Kun gani ko? To dan Allah dan Annabi, ina amfanin ta wannan ƙungiya? Kuna gani ko? Kenan fitar da muka yi, alhamdulillah, ai gwandama da muka fita ko? Kuna gani dai, maimakon a haɗa kan 'yan ƙasashen Afirka, a'a, saboda AES ta fita, a 'yan AES yanzu a hana su shiga ƙasashe ta kaka. Kenan wannan zancen kuma da shi a banza, saboda na gani bisa kan rezo mutane da dama suna amfani da wannan su tada muku hankali. Wallahi babu komi ba za a yi ba, billahi lazi ba za a yi ba. Ni ban ga ba ɗan Nijar zai ci sai da visa zai je Najeriya. Ban ga ɗan Najeriya ba wanda ke so ya zo Nijar a ce mishi baka zuwa Nijar sai da visa. Ai haka ne ko? Tunda an ce mu ba mu zuwa ƙasashen nan sai da visa, to ai su ma 'yan ƙasashen nan ba za su zo ƙasar mu ba sai da visa. Kun gane ko? Kuma su kansu 'yan ƙasashen su nawa ke raye a Nijar, suna kasuwanci a Nijar? Wai dan in gaya muku ne, ku yi watsi duk da wani babatu da za a muku kwanan nan a cikin réseaux sociaux, saboda na saurare su. Wannan shi kaɗai ne na ɗauko a fidda zancen abubuwa da dama da suka ce kokowa da ta'addanci Nijar za ƙasashen nan guda uku sun fita, ya za su yi kokowa da ta'addanci yau? Kokowa ba muna cikin ku ba? Kun kawo mana ƙarshen ta'addanci. Sun ji zafi jama'a, sun ji zafi. Wannan taron da aka a shekaran jiya mai, wallahi sun ji zafinsa. Yanzu ai kun gani shugaban ƙasa nawa bai zo ba, wanda ya ɗarme mata gindi ma sai dai awakin bai zo ba, Watara bai zo ba, shugaban ƙasar Benin bai zo ba, saboda na fidda shakka ya ce ni ba zan je ba, kun sani cikin matsala, ga ƙasa ta yau cikin talauci. Ku ne kuka yi taro kuka ce in shiga gaba in ce za mu kai ma Nijar hari. Nijar ta rufe iyakarta, na rufe port na Cotonou, yanzu mu ke wahala. Patrice Talon bai tahi ba. Bawan Allah Tinubu shi kadai jiya yana babatu, ya nemi ma ya ba wani shugabancin, aka ce a ka riƙe masibar ka, kai za ka riƙe ta. Yanzu bawan Allah Tinubu shi ne kuma aka azama nauyi, kuma kun gani Turawa sun zo sun sa shi gaba.
Turawa sun zo suna nan cikin ɗakin zaure a lokacin. Ku koma bisa YouTube ku nemi bidiyo kin ku gani in ƙarya nake muku. Wannan ya nuna cewa wannan masibabbar ƙungiya, Allah Ubangiji mun gode ma da ka fidda mu daga cikinta. Kuma biza ko wallahi ba ruwanmu da al'amarin biza, sai mu tafi ko ina a duniya. In visa ce ma ayi, mu za mu samu kuɗi, saboda mutane da dama suna so su zo Nijar ko, sai mu ce to sai kun ɗauko biza. Babu, ba ka sa biza tsakanin mutane, tsakanin mutanen Sokoto da Konni ka ce sai biza, kai wane ne? Allah sa an gane jama'a, ku gafarce ni a gaggauce ne wannan ɗan shiri. Ku tarbi wato ku tarbi Alhaji Ibrahim, insha Allah a gaba zai dawo bisa kan wannan zance, saboda shi yakan shan dogon lokaci, sai ku biyo shi sau da kafa. Kabiru, alhamdulillah, na gode Hausar mu TV, na gode ƙwarai da ka bani wannan dama. Jama'a mu huta lafiya, Allah nuna mana ranar Subudu, ku tarbe ni a cikin filin mu lura mu gane. Wassalam.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.